Very good. So kamar yadda kake gani, wannan shi ma mun yi creating din wani karamin project ne domin ka ƙara fahimtar lecture mu ta tuple packing and unpacking. Very good. So kamar yadda kake gani a nan gurin, sai muka creating din variable. So variable din mu sai muka ce mai pairs. Very good. So anan tun a sunan ma wannan din mu zaka fahimci cewa muka ce country and capitalize cruise. Very good. So sai muka creating din variable din mu na farko, sai muka ce mai pairs. Very good. So pairs din mu sai muka ce equal to parenthesis. Very good. So kana ganin parenthesis, kana refreshing memory ka, na san ka san cewa za mu yi creating din tuple ne. Very good. So muna creating din tuple. So idan ka duba wannan, ga budewar tuple din mu na farko kenan, and then ga rufewar shi nan gurin. Very good. So and then sai muka zo muka yi creating din inner loop. Very good. So menene inner tuple kai? Very sorry. So tuple a cikin tuple kenan. Very good. Sai muka ƙara creating din wani tuple din har guda uku a cikin wani tuple din. Very good. So gashi nan, tuple din farko sai muka ce Nigeria, sai muka ce Abuja, and then na biyu muka ce Ghana, Accra, na uku muka ce Kenya, muka ce Nairobi. Very good. So a nan gurin idan ka lura, za ka ga tuple din, a cikin tuple din mu shi ma mun yi amfani da string. Very good. So a nan gurin idan ka duba, in kai refreshing din memory ka, ka tuna lecture mu ta dictionary, zaka ga cewa a nan gurin so kamar mun yi amfani da key value pairing ne, wanda ne bayani a cikin lecture mu ta dictionary. So Nigeria value din shi shine Abuja, Ghana value ɗinsa shine Accra, Kenya value ɗinsa shine Nairobi. Very good. So kaga wannan mun yi amfani da inner tuple kenan, ma'ana tuple a cikin tuple. Very good. And then sai muka zo muka ƙara creating din wani variable din, shi kuma sai muka ce score, sai muka ce equal to zero. So me yasa muka ce score equal to zero? Saboda a cikin wannan din mu akwai lissafi, muna so a lissafa mana, kuma ba mu san wannan lissafin muna so ya fara daga zero. Very good. So sai muka zo muka yi amfani da for loop. So kamar yadda kake gani, sai muka ce for country, muka sa kuma sai muka ce capital in pairs. Very good. So a nan gurin kai refreshing din memory ka, idan ka tuna cewa for loop, idan muka yi for loop, muna creating din wani variable ne wanda zai ɗauke mana wasu variable din namu. Very good. So a nan gurin kuma sai kaga mun zo mun yi creating din, a cikin for loop din mu sai muka yi creating din variable guda biyu. So menene wannan? Unpacking. Idan kai refreshing din memory ka, nan gurin kamar mun yi unpacking ne. Very good. So a nan gurin variable din mu na farko da muka creating na country zai ɗauki darajar Nigeria, Ghana, Kenya. Very good. And then capital, shi ma wani variable din da muka yi wannan, shi kuma zai ɗauki value din Abuja, Accra, Nairobi. Very good. So kaga kamar mun yi unpacking ne. Very good. So wannan kenan. Sai muka ce in pairs. Very good. So menene pairs a nan gurin? So gashi nan, idan ka duba abin da yake pairs shine wannan variable din namu na farko da muka fara creating din tuple din mu, da muka aje tuple din mu. So wannan variable din, duka waɗannan tuple din suna cikin sa. Very good. So shine muka ce for country capital in pairs in wancan variable din namu.